Na yau ɗin nan Asabar 27 ga wannan watan na Maris shekara ta 2021 da muke ciki, ya jagoranci wani biki na kaddamar da wata gidauniya da ya girka, gidauniyar mai suna Gidauniyar Isuhu Muhammadu. Ba shakka za ta mayar da hankali matuƙa dangane da ayyukan jin kai da tawafi a nan cikin ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashen duniya. Musamman gidauniyar za ta mayar da hankali ne akan ayyukan da suka jibanci maganar tsaro, maganar tattalin arziki, ƙarfafa tafarkin demokradiyya ko kuma gudanar da ayyukan kyautata jin daɗin rayuwar jama'a da dai sauransu. Bisu Bubakar ya duba mana wannan magana, ga kuma ƙarin bayanin da ya haɗa mana.
Bayan Fatiha da kuma neman Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci ita wannan gidauniya mai sunan shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammadu, an saurari jawabobi da dama a wannan taro na shi wannan babban biki da aka yi a babban zauren taro na duniya mai suna Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Firaminista Brigi Rafini shi ne ya soma magana, inda ya bayani dalla-dalla akan ire-iren abubuwa da dama waɗanda ita wannan gidauniyar za ta mai da hankali a kansu domin kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar da ma ƙasashe makwabta na nahiyar Afirka. Musamman dangance da abin da ya shafi ƙoƙarin kyautata tsarin dimokuraɗiyya a cikin ƙasashenmu da kuma ƙarfafa kyakkyawar zamantakewa tsakankanin 'ya'yan Afirka. Sannan ga maganar tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da ƙoƙarin raya kyawawan al'adu da kuma tabi'u na 'yan Nijar da ma na 'yan Afirka gabaki ɗaya, ta hanyar mutunta al'umma da kuma ɗan adam da kare haƙƙoƙinsu, da kuma ƙoƙarin kariyar yanayi da gandun daji domin ba da dama wajen ɓuɓɓugo da arziki na raya karkara da sauransu. Ita dai wannan babbar gidauniya mai suna Isuhu Muhammadu za a girka babbar cibiyarta ne ta zartar da ayyukanta a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Daga bisani Malam Waifan, ɗaya daga cikin mambobin ita wannan gidauniyar, ya yi bayani akan waɗansu daga cikin kyawawan tabi'u da kuma halaye waɗanda za a yi riko da su bayan an girka ita wannan gidauniyar domin tafiyar da shi wannan aiki a cikin tsanaki da sauƙi. Daga cikinsu ya ce akwai ƙoƙarin da za a yi na kawo sauyi da kuma sauƙi a cikin yadda ya kamata a kyautata hulɗa tsakankanin al'umma ta hanyar ba su damar canza yawu da kuma faɗin albarkacin baki domin ci gaban tsare-tsaren ita wannan ƙungiyar, da kuma faɗaɗa dukkanin fannoni daban-daban na ayyuka na ita wannan ƙungiyar ta yadda talakawa na birni da ƙauye za su gani a ƙas. Ya ce za a zartar da waɗannan ayyuka ne a cikin nasarori da kuma adalci da gaskiya da mutunta ɗan adam, kuma wannan gidauniyar gidauniya ce da ke buƙatar sa hannun kowa da kowa domin a gama ƙarfi da ƙarfe saboda cimma gurin da aka sa gaba, shine na kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗayanta da ma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka waɗanda ita wannan gidauniyar za ta damawa da su. A lokacin da ya gabata domin jawabinsa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu mai barin gado ya soma ne da kiran mahalarta wannan taron da su yi addu'a zuwa ga dukkanin waɗanda matsalolin ta'addanci suka shafa, musamman ma waɗanda suka rasa rayukansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Sannan ya kai gaisuwa da jinjina ga sabon shugaban ƙasa wanda 'yan Nijar suka zaɓa, cewa da Alhaji Bazoum Muhammad, ya yi masa fatan alheri, fatan Allah ya yi masa jagora, Allah ya kawo masa sauƙi a cikin mulkinsa, Allah ya ba shi damar gudanar da jagorancin cikin adalci, mutunci da kuma nasarori masu yawa domin ci gaban ƙasar Nijar. Shugaba Alhaji Muhammadu Isufu ya ce a ranar 2 ga watan Afrilu nan mai zuwa ne za a gudanar da shagulgullan bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar. Ya ce wannan rana tana cike da tarihi mai yawa, wannan rana babbar rana ce ga Nijar, saboda a wannan rana ƙasar Nijar za ta ƙara ɗaukaka da kuma haske a ƙasashen duniya har ma a nan cikin gida. Saboda rana ce wacce za ta ba ta damar ganin cewa shugaban ƙasa zaɓaɓɓe na ƙasar Nijar wanda ya bar gado zai miƙa sandar mulki zuwa ga sabon shugaban ƙasa wanda aka naɗa domin ci gaba da tabbatar da tsari na demokradiyya a duk faɗin ƙasar Nijar da kuma ɗorewa akan abubuwan da suka shafi ayyukan ci gaban ƙasa da kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. Baya ga bayan haka, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya dawo akan muhimmancin ita wannan gidauniyar da ya girka. Ya ce gidauniya ce wacce take kumshe da kayayyakin aiki da kuma mazaje gwaraza waɗanda za su yi nazari sosai da sosai akan abubuwan da suka dami al'umma da kuma ƙalubalen da ƙasashe suke fuskanta domin shayo kansu, da kuma ƙoƙari tukuru wajen ayyukan haɓakar da tattalin arzikin ƙasashen da kuma ci gaba, kula da matasa, kariyar yanayi, ƙoƙarin ba da ilimi da horo, da samar da ruwan sha da tsafta da dai sauran dukkanin abubuwan da suka shafi kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasashenmu gabaki ɗaya. Sannan ya ce ita dai wannan ƙungiyar ba ruwanta da siyasa kuma ba ruwanta da bambanci kowane iri. Ƙungiya ce da ke buƙatar hannun kowa da kowa domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda cimma gurin da aka sa gaba.
A ƙarshe shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya kai sahihiyar godiya zuwa ga gidauniyar nan ta Mo Ibrahim, wacce ta karrama shi kuma ta karrama Nijar ta hanyar tukuicin da ta ba da a kwanakin baya, tukuici na jagoranci cikin adalci wanda shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya lashe a sakamakon shekaru 10 da ya yi yana jagorancin mulkin ƙasar Nijar cikin haske, adalci da kuma nasarori masu yawa. Bayan haka ne ministan da yake kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki Mamadu Diop ya gabatar da jawabi na girka ita wannan gidauniya ta Isuhu Muhammadu tare da jinjinawa shugaban ƙasa mai barin gado Alhaji Isuhu Muhammadu da kuma bayani akan irin moriyar da ƙasar Nijar za ta ci da sauran ƙasashen nahiyar Afirka a ƙarƙashin inuwar ita wannan gidauniya da aka girka a yau. Daga nan sai aka saurari jawabobi da kuma godiya da alan san barka da ma jinjina daga ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka halarci wannan muhimmin taro na yau. Daga cikinsu akwai ƙungiyoyi na addinin Musulunci da na Kirista da jam'iyyun siyasa da suka aiko wakilansu da ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyar sarakunan gargajiya da ƙungiyar merori na ƙasar Nijar da ƙungiyar iya mata da na matasa da ƙungiyar manoma da makiyaya da dai sauransu, waɗanda gabaki ɗaya ɗaya bayan ɗaya suka gabatar da jawabobinsu da kuma godiya da Alasan barka da jinjina zuwa ga shugaban ƙasa game da ƙoƙarin da ya yi na aza Nijar akan wannan turba ta ci gaba da kuma nasara a fuskar duniya.
Ya mai girma Firizidan na Nijar Mahamadou Issoufou, duk sarakunan Nijar sun wakilce ni in zo in yi muku godiya a sunayensu. Kaman baka mance da mu, ka gayyace mu mun zo, ya yi muna daɗi. Kuma abin da sun kake a gaya ma duk sarakunan Nijar, yadda mun ka zo mun gani an yi lansama gaba kowa da kowa, muna kama ma 100% sunan duk sarakunan na Nijar.
A ƙarshe mu sanar da kucewa daga nasu ɓangare ƙungiyar masu gudanar da ayyuka na ƙere-ƙeren kayayyakin gargajiya da ake kira artizana a turanci sun ba da wani tukwici zuwa ga shugaban ƙasa na wani tabulo da aka yi rubutu da zinariya a cikinsa domin girmama shugaban ƙasa da kuma karrama shi da yi masa godiya game da ƙoƙarin da ya yi tsawon shekarun nan guda 10 na aza Nijar akan wannan turba ta ci gaba da kuma nasarori daban-daban a nan cikin gida da ma huskar duniya baki ɗaya. Musamman ma sun ce dangance da irin ƙoƙarin da ya yi domin bunƙasa al'amuran ƙere-ƙeren kayayyakin gargajiya waɗanda suka ba su damar samun nasarori da kuma hanyoyi na cin moriyar wannan aiki na ƙere-ƙeren gargajiya a nan ƙasar mu ta Nijar.
Waɗansu mambobin gwamnatin ƙasar nan su uku da suka haɗa da ministan da ke kula da harkokin cikin gida da ministan tsaron ƙasa da kuma ministan da ke kula da ayyukan agaji sun kai wata ziyarar aiki a cikin jihar Tawa. A ranar jiya waɗannan mambobin gwamnatin guda uku sun kasance a Tiliya, inda suka je domin isar da ta'aziyya da sunan shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, da kuma ɗaukacin gwamnatinsa biyo bayan mummunan harin.